A zamanta na 37 wanda ya gudana a birnin tarayya Abuja, a inda wannan majalisa mai albarka ta tattauna kan abubuwa da suka jibanci ci gaban al'umma da jihar Kano baki ɗaya, a inda kuma wannan majalisa bayan tattaunawa da kuma kallon bukatu da aka gabatar mata ta amince da kashe kuɗi kimanin biliyan 8 da miliyan 528 da dubu 203 da naira 682 da kwabbai 58. Daga cikin mahimman ayyuka da wannan majalisa mai albarka a zamanta na 37 ta amince, akwai biya na diya wanda aikin da ake yi na kilomita 5 da ake a kowace karamar hukuma. Wannan aiki da ake yi a karamar hukumar Bagwai, akwai wannan diya ta gidaje da gonaki na mutane da wannan aiki ya shafa. Don haka wannan majalisa ta amince da ta ware kuɗi kimanin miliyan 251 da naira 909 da naira 218 domin biyan wannan diya ga mutanen da kayansu ko kuma gine-ginensu ya shafi wannan aiki. Haka wannan majalisa mai albarka, a ƙoƙarin kyautata rayuwa musamman ta ƙananan yara, mai girma gamna a bisa jagorancinsa a wannan majalisa an amince da ƙara gina wajen kwana na yara marayu wanda suke a gidan yara marayu na Nasarawa, a inda wannan majalisa ta amince da ware kuɗi kimanin miliyan 148 da dubu 817 da naira 782 da kuma naira 65 domin gudanar da wannan aiki wanda yake zai inganta rayuwar yara wanda suke marayu da suke zaune a wannan gida. Haka kuma akwai hanya da ta tashi daga Farin Ruwa Yan Kwaɗi Village a cikin ƙaramar hukumar Shanono, inda aka ware kuɗi domin share wannan hanya don yin wannan aiki, inda ma'aikatar ayyuka aka ware mata kuɗi kimanin miliyan 147 da dubu 246 da naira 264 da kuma bakwai da kwabo 47 domin gudanar da wannan aiki. Haka kuma a ƙoƙarin inganta tsaro da lafiya na ma'aikata da suke aiki a sassa daban-daban a wannan jiha tamu, wannan majalisa a wannan zama nata na 37, karo na 37, ta amince da ware kuɗi kimanin miliyan 187 da dubu 777 da naira 114 da kwabbai 78 domin gina katanga ko ƙara katanga ta hukumar kula da lafiya a matakin farko wadda ake cewa Primary Health Care Management Board, wadda take a Naibawa. Haka kuma wannan majalisa ta amince da ƙoƙarin ci gaba da aiki da ake yi na drainage, hanyar ruwa wanda ya taso daga unguwar Ayagi a Sami da Bakin Ruwa Ward a cikin ƙaramar hukumar Dala. Wannan majalisa mai albarka ta ware kuɗi kimanin naira miliyan 660 da dubu 312 da kuma naira 147 da naira 8 ga ma'aikatar ayyuka domin gudanar da wannan aiki. Haka kuma wannan majalisa ta ware kuɗi domin gina asibiti ko babban asibiti da yake ƙaramar hukumar Rogo, wanda kwanan nan ibtila'i na gobara ya same shi kamar yadda kowa ya sani a jihar Kano, wanda asibitin ya ƙone kusan gaba ɗayansa. Wannan majalisa, a ƙoƙarin mai girma gamna na ƙoƙarin kulawa da lafiya ta al'umma, wannan majalisa ta amince da ta yi gaggawar fara aikin wannan asibiti da yake ƙaramar hukumar Rogo domin tabbatar da cewa al'amura na kula da lafiyar al'umma bai tsaya ba. Majalisa ta ware kuɗi kimanin miliyan 677 da dubu 594 Naira 206 da kuma kwabbai 8 ga ma'aikatar kula da lafiya domin yin wannan aiki. Akwai shirye-shirye ko kuma ayyuka da mai girma gwamna yake gudanarwa a wurare daban-daban, musamman makarantu a sassa daban-daban na jihar Kano, a ƙudurin wannan gwamnati na inganta abin da ya shafi harkoki na ilimi. An ware kuɗi kimanin miliyan 113,830,000 da naira 427 da kwabbai 84 domin gyara ga baki ɗaya na makarantar da ake cewa GJSS, shine Gamman Junior Secondary School da ake ce mata ta Tsawarki a ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda ma'aikatar ilimi za ta gudanar da wannan aiki. Akwai ayyuka da ake yi a ƙoƙarin mai girma gwamna a ƙarƙashin wannan jagoranci nasa na ƙoƙarin samarwa da mutane da suke a karkara ayyukan yi da bunƙasa noma da kuma bunƙasa tattalin arziki. Akwai gine-gine da ake yi na ƙananan dam-dam guda biyar, wanda kuma wasu daga cikin gonaki na al'umma suka shafi wannan aiki ko kuma wannan aiki zai shafi irin waɗannan gonaki na al'umma kafin a kammala su. Wannan ya sa majalisa ta amince da biyan diya na kimanin kuɗi naira miliyan 830,232,000 da naira 588 domin biyan diya ga mutanen da waɗannan abubuwa ya shafa. A ƙoƙarin mai girma gwamna na inganta samar da kyalle ga jihar Kano, wato ƙoƙarin bunƙasa ta, abin da ake cewa beautification, wanda za a iya gani yadda ake gudanarwa a tituna da ake yi sababbi na hanyar saka shukoki masu kyau, gyara roundabout, shatale-tale. Wannan ma'aikata ta kula da harkoki da ake cewa environment na muhalli, an ware mata kuɗi kimanin miliyan 176,225,000 da naira 669 da kwabo 13 domin yi wa shatale-tale na wajen Alfurkan, masallacin Alfurkan, a ƙawa da inganta shi kamar yadda aka yi wanda yake gaban gidan gwamnati da kuma wanda yake akan shi ma shatale-tale na Baban Gwari, shi ma za a yi wannan. Haka majalisa ta amince da kuɗi kimanin biliyan 3 da miliyan 108 da dubu 954 da naira 825 domin siyan alimu wanda ake amfani da shi. Wannan kuma na tsawon wata 6 ne a wannan shekara, a tun daga wannan watan Januwari har watan 6, domin sauƙaƙa siyan abubuwan yadda za a kauce wa tashi na farashi na abubuwan wanda aka siya za a ajiye, sai dai a dinga amfani da shi daga nan zuwa tsawon wata 6 masu zuwa. A ƙoƙarin mai girma gwamna wajen inganta lafiya a faɗin jihar Kano, kowa ya sani asibitin Muhammad Abdullahi Wase shine asibiti na koyarwa wanda jami'ar Northwest take amfani da shi, wanda kuma daga cikin ƙa'idoji na amfani da dukkan asibiti da aka ɗauka a matsayin asibiti na koyarwa wanda yake horar da sababbin likitoci, akwai abubuwa da ya kamata dole ya zama na an tanada a wannan asibiti. Daga ciki akwai wani abu da ake cewa CT scan machine, wanda yake ɗaukar dukkanin abin da ya shafi bayanai na marasa lafiya. A wannan majalisa ta amince da siyan wannan mashin wanda ma'aikatar lafiya za ta siya a kimanin kuɗi miliyan 520 da kuma dubu 91 da naira 158 da kuma kwabo 13. Waɗannan su ne muhimman ayyuka da wannan majalisa a zamanta na 37 ta amince da su. Majalisa ta yi Allah wadai da abin da ya faru na tsautsayi wanda ya kai ko kuma na ganganci wanda ya faru a asibitin Abubakar Imam Urology Center, wanda wani likita ya yi wa mace tiyata ya bar mata alkamashi a cikinta tsawon lokaci. Majalisa ta yi Allah wadai da wannan kuma Tuni an umarci mai girma kwamishina na harkokin lafiya, wanda tuni ya kafa kwamiti akan wannan, kuma ana buƙatar rahoto na wannan kwamiti na bincike. Kuma likitan da abin ya shafa, tuni dama ma'aikatan lafiya ta dakatar da shi daga aiki har sai an tabbatar da yadda abubuwa suka gudana. Majalisa ta yi alhini akan wannan kuma ta miƙa saƙon ta'aziyyata ga iyalan ita mamaciyar. Haka kuma majalisa ta yi maraba da aiki da ake na AKK na gas pipeline, wanda kowa ya san shi, wanda kuma majalisa tana aiki akan abin da ya shafi industrial layout da wannan gwamnati take ƙoƙarin samarwa a nan kusa da Tamburawa. Sannan kuma ta amince da fara aikin a cikin wato daki-daki ko kuma rukuni-rukuni, wanda ake sa ran za a fara rukuni na farko wanda zai fara wato kange wajen da ake buƙatar a yi. Majalisa ta samu rahoto na ƙalubale da ake fuskanta wajen da 'yan bautar ƙasa da suke zuwa sansaninsu na dindindin da yake a Ƙaraye. An karɓi ƙorafi na abubuwan da yake faruwa dangane da abubuwa da suke da buƙata na ayi, a inda majalisa ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna ta yi umarni da abin da suke da buƙata a samar musu don ya ƙara inganta tsaro da kuma samar da aminci a wajen, ta yadda za a kare lafiya da dukiyoyi na dukkanin waɗannan da suke zuwa bautar ƙasa a wannan jiha. Wannan shine muhimman abubuwa da wannan majalisa ta amince da su bayan tattaunawa.